Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a yau wannan sabon bidiyon. To, a bidiyon mu ne yau za mu yi bayani ne akan wannan application wanda ake editing photo. Zan nuna muku yadda za ku je a Play Store wajen download ɗinsa. Za ka zo ka shiga Play Store ɗinka. Idan ka shiga, za ka zo ka yi search. Za ka saka A D. Kamar da kuke gani, ya fito a nan, edit photo zai zo a haka. Kuma wannan na farkon ba shi za ka ɗauka ba, sai ka zo a nan, wannan da yake a nan, sai ka ɗauke sa ka yi download ɗinsa. Bayan ka yi download ɗinsa, sai ka shiga ɗinsa. Bayan ka shiga cikinsa, kamar yadda kuke gani, bara ya buɗe. In ya buɗe haka zai zo, hoton da yake a farkon wayar ka shi zai fara nuna ma. Idan kuma ba shi ne kake ƙoƙarin ka gyara ba, za ka zo a nan wajen gallery, sai ka shiga a cikinsa kamar haka. Idan ka shiga, za ka zo ka zaɓi hoton da kake so daga cikin hotunan da suke a kan wayarka. Bara na zaɓi hoton da zai yi ku gane abin da nake nufi. Idan babu hoton da kake buƙata a nan, za ka zo ka danna nan, sai ka shiga a nan. Idan ka shiga, za ka jira sai ya buɗe. Bayan ya buɗe, sai ka nemo hoton da kake buƙatar ka gyara. Bara na ga hoton da nake so na yi mar gyara. Bara na koma sama na zaɓi wancan hoton da yake a saman nan. Misali, bara na ɗauki wannan. Wannan hoton zai zo a haka. Idan ya zo a nan, kaga wajen gyara sai ka zo a nan ka shiga nan. Bayan ka shiga, za ka zaɓi couleur da za ka saka masa. To misali, bara na ɗauki wannan, sai na taɓa kamar haka. Sai kuma a nan shi ma idan na taɓa, zan zo a nan na taɓa shi ma, sai na zaɓi kalar da nake so kamar da kuke gani. Idan ka zaɓi wadda kake so, da yake nuna muku zan yi, bara na ɗauki wannan. Bara na ɗauki wannan da yake nuna muku zan yi. Bayan na ɗauke sa, sai kuma a nan za ka ɗebi faɗin hoton idan kana buƙata, kawai ka bar sa haka. To misali, ni bana buƙata, bara na yi back. Sai kuma a nan shi ko idan ka taɓa shi, za ka zo shi ma idan ka ƙara shi haka, idan kuma ka rage zai yi duhu. Za ka zaɓi yadda kake so ka bar sa. Idan ka saita, sai kuma a nan na biyu shi ma za ka ja. Kaga shi ma wannan zai saka ja kuma zai saka fari. Shi ma idan ka zaɓa, sai ka zo kuma a nan shi ma gashi, sai ka saita shi kamar da kake buƙata. Bayan ka gama shi ma, sai ka zo wannan shi ma sai ka ja shi. Sai kuma wannan shi ma za ka ja shi, ka saka sa a haka ko kuma a haka. Bayan ka zaɓa kuma har yau, sai ka zo a nan, sai ka shiga a nan, sai ka ja shi yadda kake buƙata. Bayan ka saka shi yadda kake buƙata, sai kuma ka zo a wannan, ga sunan dai zaɓuɓɓuka ne kala-kala, za ka zaɓi wanda kake so. Bayan ka saita su, idan ka yi back, sai kuma a nan sai ka zo wannan shi ma idan ka ja shi kamar da kuke gani, kun ga yadda hoton ya kasance. Idan kuma ka jawo shi, kun ga yadda zai kasance. To misali, bara na bar sa a haka. Sai kuma wannan shi kuma idan ka saka shi a haka, Wato za ka iya saka hoton dabar hoton ya kasance ba a ganin sa da kyawu, sai fuskar mutum ce ake gani da kyawu. Shi ma idan kana buƙata za ka iya haka ka rage wannan ko kuma ka saita sa a haka kamar da kuke gani. Wannan layin guda biyun tsakarsu shine ake gani da kyawu, abin da ya daura ba za ka gansa da kyau ba. Idan ba ka buƙata sai ka yi back, sai ka zo wannan shi ma za ka ja shi ma kamar haka, dabran ya kasance a yanda kake buƙatarsa. Misali bara na bar sa a haka, sai na zo wannan shi ma kamar da kuke gani. Idan na ɗauki wannan, kamar da kuke gani, idan na taɓa fuskar wannan hoton za ku ga wani baƙi yana zuwa. Shi kuma za ka iya saka shi a inda ka yi niyya. Idan ba ka buƙata za ka yi back. A nan za ka iya juya hoton, ka juya sa a haka. Idan ka yi niyya za ka bar sa a haka ko kuma a haka. Idan ka yi niyya za ka iya juya sa ya kasance a dabra ko kuma ya kasance a sama ko kuma ƙasa. Idan ka gama sai ka zo a nan shi ma sai ka taɓa. Sai wannan brush ɗin shi ma idan ka taɓa akan hakan hoton zai iya wanke maka wannan dabrar hoton nan, ba za ka gane abin da yake yi ba. Misali bara na yi bisa fuskar wannan hoton, kamar da kuke gani yana saka wani abu fari akan fuskar wannan hoton. Shi ma idan ka gama sai ka zo a nan shi ma wannan sai ka ja shi a nan. Wannan na rubutu ne, za ka rubuta abin da ka yi niyya akan bidiyon. To misali bana buƙata. Sai wannan shi ma wajen rubutu ne wanda kake gani a nan. Shi kuwa za ka iya barinsa a haka ko kuma ka zo da kanka ka rubuta abin da ka yi niyya. Misali bara na sa Sadiq Ala TV, bara na saka Sadiq Ala Shimo TV. Kamar da kuke gani, bayan kasa sai ka yi a nan, sai ka taɓa wannan ka saita sa yadda kake buƙata. To misali bara na bar sa a haka, bara na bar sa a haka. Sai kuma a nan wajen sake masa kala, misali bara na bar wannan kalan kamar da kuke gani. Bayan na saita shi, sai kuma wannan idan na taɓa shi kamar haka, shi ma kamar da kuke gani yana goge min hoton ne, yana saka wani alamar fari akan hoton. Ba lalle ne ka gane abin da nake nufi ba. Idan ka gama sa shi ma sai ka zo a nan wannan shi kuma sai ka taɓa shi kamar da kuke gani. Wannan na biyun idan ka taɓa sa a nan ka rubuta sunan da kake buƙata a nan, kun ga ya kasance a can sama. Sai kuma wannan shi kuma na ƙasa, idan ka taɓa sa kamar haka, idan ka yi rubutu shi ma zai kasance a ƙasa. Misali bara na sa YouTube, YouTube, YouTube subscribers kamar da kuke gani a can sama a ƙasa kamar yadda kuke gani wannan rubutun. Idan ka so za ka iya yin sa da yawa, iya adadin da kake buƙata. To misali bara na bar sa a haka. Idan ka gama sai ka zo shi ma wannan za ka saita sa yadda kake buƙata kamar da kuke gani. Wannan kala ce za ka iya sakawa kan hoton da kuke gani. Za ka iya ɗebe mar ka saka kamar haka. Idan kana buƙatar ka goge wani furi daga cikin bidiyon shine za ka yi wannan. To misali bara na bar sa a haka, na zo wannan shi ma kamar da kuke gani. Shi kuma idan ka goga za ka ga ba a ganin a hoton da kyau. Sai kuma wannan na ƙarshen shi kuwa idan ka ja shi za ka ga bidiyon ya zo haka. Idan kuma ka jawo a nan ya zo a haka. To misali bara na bar sa haka. Sai kuma wannan shi ma za ka iya jin sa ka juya sa ka juya. Idan ka gama sai kuma wannan shi kuma za ka iya jawo sa kamar haka ko kuma ka jawo sa a sama. Idan ka gama sai ka zo a nan ka taɓa. Wanda kuke gani da yake na kunna data na zai riƙa kawo min wani talla, to zan jira sa. Kamar da kuke gani Na gama gyaran wannan hoton, a nan zan yi share ɗin shi. A nan kuma zan je na ɗauko wani hoton domin shi ma na gyara sa. To, wannan shine ƙarshen wannan shirin, sai mun sake saduwa da ku a wani shirin na gaba. Mun gode. Har yau muna ƙara ba ku haƙuri da ku je ku danna mana subscribers, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu idan mun ɗora a wannan tasha ta mai suna Sadiq Hadashimo TV. Za mu ci gaba da kawo muku sababbin shirye-shiryenmu